Ta kuma ƙarshe da nake so in tattauna, akwai matsalar da ya faru a Sokoto kwanan nan, ko ce jiya. Matsalar nan da ya faru a Sokoto ya matukan caza min kai, sai na ta saurare in ji menene ke wakana game da wannan matsala. Kun ji labarin an kashe wani da sunan cewa ya zagi wa, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin gaskiya yayi muni, ma gaya yayi muni. Na ga bidiyon kuma na ga jawaban da mutane suka yi. Akwai dan uwa Malam Sunusi Asadus Sunnah Amori na Sokoto, ya je har wajen ya binciki me ya faru, kuma an faɗa masa hakikanin abin da ya faru, wato abin da ya faru har aka kai ga wannan kisa. Ina wannan kadiyar da muke cewa iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, ko ga Allah muke neman taimako kuma ga shi muke bautawa. Shine za ku ji shi Dr. Idris Bauchi ya kawo misalai a haka, ya ce shi baya neman taimakon Inyasi, baya neman taimakon Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, ya ce ko na manzon Allah ma baya nema, na Allah yake nema. To wannan kalmar shi wannan matashi ya maimaita a gaban kuma jahilai su kuma ita ya maimaita, shi ya maimaita shi kenan. Su kuma suka ɗau suka ce ya zagi annabi. Wallahi sai yana maimaita suka ce ya zagi annabi, shikenan suka fan masa da jifa har suka kashe shi. Mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, ahlus sunna. Wallahi ba wani laifin da yayi ko na shari'a ko na abu, a wannan ne. To shi yasa wannan mas'ala da kake ganin ta tana da girma. Shi yasa abin da muke faɗa shine, kun ga mu matsalan sabanin aƙida a ƙasar nan ya gawurta. Akwai matsalar da za ka ga ana yawan nasabta mana ita, shine kalmar cewa wani maki manzo Allah ne. Kun ga wannan kalmar tana da girma, ina yawan faɗi a wajen karatuna, kuma sun halatta ma kansu faɗan haka. Shine duk wanda baya kan ra'ayinsu da fahimta irin tasu to makiyin annabi ne. To kuma wanda ya ce maka makiyin annabi ne, to kaga hakan ta kai ga matakin ya fara halatta jina na mutane ko? Kuma suwa suka ba su fatawa haka? Malaman su ne. Akwai Prof Ibrahim Makari, ya yi jawabi wanda na ji daɗinta, ya ja kunnen mabiya. Shi ne kaɗai a cikin malaman ɗariƙa na ga ya yi magana game da wannan. Ku yi haƙuri, ga wannan a faɗin mai komin shi da Allah. Akwai magana ya kamata in kuna, saboda ba kila ba kowa ya ji ba. Ya kamata in kuna saboda ku ji abin da ya faɗa, saboda su mabiyan nasu da suke irin wannan abin su ji cewa ga abin da malamin su ya faɗa game da wannan matsala. Sai yake cewa bai dace kawai dan mutum ya yi kaza ka ce mashi maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Eh, kun ji, bari ku ji abin da shi ya faɗa game da wannan mas'ala. Saboda haka wannan abin da ya faru ba ma goyon bayansa, kuma gwamnati bai kamata ta bar wannan abin ya tafi haka ba. Dole a nemi wanda suka yi wannan abu a hukunta su, kuma saboda gaba. An fahimta? Ku yi haƙuri, bari setting ɗin abin ta yadda za ku ji sautin da kyau. Ga abin da yake faɗa, ga abin da yake faɗa.
An saba da ƙa'idar Ahlus Sunna wal Jama'a.
Subhanallah, ya haƙuri da Allah. So ga abin da yake faɗa.
Abin da nake son ce yan uwa, abin da muke girmamawa muna ganin dalilin saɓani. Ko da lokaci ai izala ba su san manzon Allah wani. Ta ya za ka ce ba?
Barin da shi baya.
A saba da ƙa'idan Ahlus Sunna wal Jama'a. Abin da nake so in ce yan uwa, abin da muke girmamawa muna ganin dalilin saɓani. Ko ka zo ka ce ai izala ba su san manzon Allah, wal iyadu billah, wani irin magana ne wannan? Ta ya za ka ce ba su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tawilin ka da fahimtanka. Amma mutumin da ya zauna yana ta ƙoƙari, yana garbala, yana bincike ya ga ina hadisin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, ina abin da ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yayi, ina abin da bai inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba ya bari. Sai ka tuhume shi da rashin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani hujja? Da hujjoji irin naka, wato ma'ayir irin naka.
To irin wannan mataki ya kamata duk malaman ƙasan nan, malaman da suke ɓangaren su, malaman ɗariƙa su ɗauka kenan. Saboda duk mutumin da ya zo ya ce maka maki manzala, to wata rana sai ya halatta jininka.
Wannan ita ce ka'idar. Kuma mu da muke Ahlus sunna bai kamata mu bar wannan abin ya riƙa a rage ya zama abu ne mai sauƙi ba. Wanda zai zo ce maka makiyin annabi kuma kai shiru, to na rantse da Allah, ko ba jima ko ba daɗe sai ya halatta jininka. Tun daga misali na mun fara gani, mutumin nan ya zo ya ce shi baya neman taimakon kowa sai Allah. To annabin ne ya koyar da cewa kar a nemi taimakon kowa sai wa? Ya ce wa izasta anta fasta'in billah. Inda annabi yana da buƙata a sako shi a ciki, zai kawo cewa to ni ma ku hada da ni. To sai mutum ya zo ya jaddada wannan abin, ya ce cewa shi bai neman taimakon annabi sallallahu alaihi wasallama idan masifa ya same shi. Wa zai kira? Allah subhanahu wa ta'ala zai kira. Tunda annabi ne ya ce in masifa ya same shi, ya ce ya kira wa? Ya kira Allah. Sai ya zo maimaita. Shikenan jahilai su kuma suka taso suka ce ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan kadiyar ta magana cewa an zagi annabi ba ƙaramin fa hatsari ba ne ba fa. Ka halatta jinin mutum ba tare da haƙƙi ba, yanzu sun ji lahira yanzu ya za su yi jininsa? Kowa ya tabbatar da cewa wannan abin ba daidai ba ne, bai faɗa ba. To kuma wannan sai ya zama darasi su kuma ga mutanenmu. Ba komai ba ne zaka je gaban jahilai kana faɗa, saboda mutane wauta gare su, saboda kowa da irin tunaninsa. Tunda an faɗa kamar yadda aka tattauna, an ce ba sau ɗaya ba sau biyu ba ana suna wannan ja'in ja da gaddama, har ma yan uwan suna cewa ka fita harkar mutanen nan tunda ba fahimtar ka za su yi ba. To kuma kaga tunda abin ya zo da kwaran kwana ko baya da aka iya. Da a wannan matakin da ke ganin gaskiya wannan abin babban matsala ne, kuma wallahi mu za mu ɗau mataki tun daga yanzu. Duk mutumin da ya zo ya sarraha cewa mu maƙiya annabi ne, to sai dai mu haɗa a kotu wallahi. Domin wallahi ban ga zagin da ya kai girman ka ce maƙi manzo Allah ba. Bin Baz rahmatullahi alaihi sai da ya zubar da hawaye kan wannan kalma. A sadda ya zo yana jawabi sai yake cewa ana ce muku maƙiya annabi, ko sai hawaye ya zuwo masa. Ya ce a kalle mu, ya ce duk duniya ka rasa wanda zaka kalla ka ce maƙiyin annabi sai ni, sai mu Ahlus sunna. Mutum yana sallah, yana azumi, yana komai, kawai dan ya sa'a maka kawai ka ce mishi maƙiyin annabi. Ya kiyayya annabi yake. Haka daga yanzu mu mun daina ɗaukan abin nan da sauƙi fa. Duk mutumin da ya zo da wannan mataki na gaba za mu ɗauka zai da kawai mu haɗa a kotu. Na rantse muku da Allah, duk mutumin da ya sarraha cewa ni maƙiyin annabi ne, sai dai mu haɗa a kotu. Sai ya kawo dalilin da yake tabbatar da ni maƙiyin manzo Allah. Sai matsala ta gaba, wasu sun zo suna alakanta wannan matsalar da matsalar Deborah wacce aka kashe a Sokoto. Wannan ba ta da alaka, wannan bai da alaka da wannan ko kusa ko nesa. Wasu suna cewa ai abin da aka yi ne na fatawar da aka yi wancan lokaci na cewa matasan da suka kashe wancan yarinya sun kyauta, to ga abin ya zo na ana kashe wanda bai je bai gani ba. A wannan bai shafi wancan ba, don wancan ga hujja karar ya tabbata, an fahimta. Kuma ana buƙatan gwamnati ta ɗau mataki, ba ta ɗauka. Matasa kuma ba za su bari ana miƙa wa gwamnati mutane sun zagi annabi ba, gwamnati ta yi biris da shi, kuma gobe wani ya zaga ka ce mutum ba zai ɗau mataki da kansa ba. Kuma soyayyen annabi tana jikin jininsa, tana ratsa shi. Haka abin da in kana so ka kawo hukuncin cewa ana ɗaukan doka a hannu kan wancan abin da ya faru, kar ka tuhumi mutane, ka tuhumuwa gwamnati. Ita ta bar abin yake faruwa, in tana ɗaukan mataki me zai sa abin ya faru? Haka wannan laifin gaba ɗaya in ka tattara shi yana kan wa? Yana kan gwamnati ne. Haka ban ga dalilin da wani zai zo ya ce wai a'a wancan abin da ya fa, a'a nawa ya faru a ƙasan wanda ba matakin da yake ɗauka. Haka abin da sai dai kawai abin da muke kira a koda yaushe daban shine mutane su riƙa bincike, su riƙa kwakwaran bincike kan matsalan nan. Kuma mu muna yawan faɗa cewa mu ɗin ma a ce ɗaukar doka a hannu ba aƙidar mu bace, ba mu yarda da ita ba. Har gobe muna faɗa, muna kira cewa gwamnati duk wanda aka samu da laifi ta hukunta shi gwargwadon iko, ko da gwamnati a ƙasa bai zama na cewa gwamnatin ta, wato dokar ƙasa ta ba da a kashe mutum ba, to a mashi wani hukuncin dai da mutane za su san cewa an hukunta shi dai, ko sa ɗan ji sanyi a ransu game da an zagi manzon su sallallahu alaihi wasallama. Amma ba daidai ba ne mutum ya zo ya huce haushi sai ya ce ai dama mun faɗa ɗaukan to ma mu ma mun faɗa cewa ɗaukan dokan ba daidai ba ne, amma kuma ba kuma za mu riƙa zura ido mutum ƙarar ya zagi annabi muna kallo ta tabbata ga hujjoji, sannan ka ce wa mu ƙyale shi tunda ai ba bai halatta wai a ɗauki doka a hannu ba. Wancan daban, wannan daban, kan wanda ya haɗa wancan kadiyar da wannan kadiyar. To saboda haka a wannan kadiyar ina jan hankalin mutane wanda suka yi wannan kisan, gwamnatin Sokoto ya kamata ta kamo su ta hukunta su, ɗaya kenan. Na biyu kuma mutane su riƙa bincike kafin su zartar da hukunci. Na uku kuma mutane mu ba za mu yadda ba kan wannan kadiyar mutane su halatta jinin mu. Don wannan abin ya tabbata a littafi, mun kawo dalili.
Kan cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Annabin ne da kanshi, shi kanshi bai yadda ka nemi taimako da shi ba, shi manzon Allah. In kuma kana da dalilin da zaka tabbatar da shi annabi ya nema a nemi taimako da shi bayan wafatansa, ai sai ka kawo mutane. In ka kawo dalili, shikenan, sai ya zama karbabbe, sai mutane su zo su karɓa. Amma akan wannan ka halatta jinin mutum, ai abin ya girmama. Haka mutane kuma su kiyaye maganganu a cikin jahilai. In ka ga mutane sun ƙi karɓa abu, ka ƙyale su. Annabi ma da kansa ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastadi," sai ya ce, "fa bi lisanihi," ya ce, "fa in lam yastadi fa bi qalbihi," ya ce me? "Wa zalika adhaful iman." Idan ka ga banna, ka kawar da shi da hannunka. In ba zai yiwu da hannu ba, ka yi magana. In maganan ma ya gagara, akwai ƙalubale, akwai hatsari, kai shiru, in ji manzo Allah. Kar mutum ya jefa kan cikin wa wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kar mutum ya jefa cikin kan cikin halaka. Kai ka fahimci tauhidi naka, su kuma su fahimta haka ba, saboda malaman su sun dora su aka haka. Wannan ita ce saƙon mu game da wannan kaddiya. Shine abin da zan iya faɗa. Gaskiya ba mu ji daɗin wannan abin ba, kuma muna kira gwamnati da mataki na gaggawa kafin hakan ya sake faruwa a wasu gurare. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya shirye da mu, ya kuma gafarta ma wannan bawan Allah, ya kuma tsare gaba, ya kuma amintar da mu. Wannan ya nuna cewa malamai suna buƙata su jajirce wajen karantar da mutane. Har yanzu mutane akwai babban aiki, ba a gama sanin waye Allah ba da matsayinsa. Akwai babban aiki a gaban mu. Wannan ita ce, wallahu ta'ala alam. Assalamu.